والصلاة والسلام سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسن بسنتهم واهتدى بهديهم وقتفى آثارهم إلى الدين. أهلا بشهر المولد، شهر الأولى والسدد، شهر النبي أحمد، شهر الربيع الأول. أهلا بشهر المولد ذكرنا بالمهتدي، أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Shugabanni, manyan malamai, manyan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman ma'abocin wannan farfajiya mai albarka wanda a duk shekara yake tara mu a nan don mu wa juna wato murna, mu wa juna tani'a da zagayowar wannan wata mai alfarma, watan Rabiul Awwal, watan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa wannan baiwa, baiwa ni'ima kan ni'ima, farala kan farala, daraja kan daraja. Mu Allah ya yi mu mutane, ya yi mu ahalin tauhidi, ya yi mu kuma musulmi a ƙarƙashin tutar manzala sallallahu alaihi wasallama, wanda wato babu wani abu da ya wuce haka. Alfaharinka a duniya ko a lahira a ce waye jagoranka, waye annabinka, ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala yana faɗa: kafani iftikharan fi hayati wa ba'daha bi anna nabiyul Mustafa khairu rusuli wa inni ubaidullahi atlu kitabahu fazalika fakrun ayi fakrin ka adli. Ya ishe ni alfahari a duniya da lahira a tambaye ni a ce waye annabin ka, in ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babu wata magana, babu wani ɗaukaka da zaka faɗa da ya wuce wannan, ka zama kana ƙarƙashin inuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin an zaɓa ma annabi shugaban annabawa, an zaɓa ma annabi wanda a halitta Allah babu kamar sa. Shehu yana cewa: wa abduhu bil haqqi ghayri mufannadin Muhammadu khairul khalqi la tasal min malak. Yace yaban da nake wa manzo Allah ba yabo ba ne na zuga ko na ƙarya ko na cika baki. Wallahi manzo Allah shine fiyayyen halittar Allah, ko mala'ika kar ka toge. Ma'ana har mala'iku babu wanda yake da daraja irin darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ce mai gidanka shine yafi kowa, shi yafi ɗaukaka, shi yafi matsayi, kuma shi yafi martaba, kuma abin da yafi wannan wato aka kimsa masa tausayin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum baya san abin da zai wahalshe mu, shi kuma so yake mu ɗaukaka. Ita kuma ɗaukaka sharaɗinta a wahala, ba yanda za a yi ka samu ɗaukaka ba wahala. To manzo Allah ya ce mu dai akan mu a ɗauke wannan sharaɗin, a ɗaukakan kawai ba wahala. Kuma Allah ya tabbatar masa ya ba mu, muka zama ana ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ku ne fiyayyen al'ummar da aka fitar daga cikin mutane. Har daɗewar Yahudawa mutum ya shekarar dubunnai yana yabon Allah, ba ma fasikansu ko kafiransu ba, mumininsu ma, ka shekarar 1000 ko 2000 ko 1000 kana bin Allah, wanda ya shekara 60 a zamanin manzo Allah ya fi ka daraja, ya fi ka ɗaukaka, ya fi ka martaba, ba dan yawan sallarsa ba, ba dan yawan azuminsa ba, dan ya zo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Abinda ko duk ya jingina da manzo Allah ya ɗaukaka, ya fi abin da ya jingina da wani manzo Allah ya ɗaukaka. Saboda me Shehu ya ce walimla wa izzul abdi izzu maliki, ƙasaita bawa ƙasaita mai gidan shi.
Mu irin riganmu, irin kasaitanmu, irin ɗaukakanmu, irin ta mai gidanmu ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mu'amalar da ake masa ita ake muna. Kamar yadda mai 20 yake cewa waje a akhiran sabiqan man taqaddama, to ai ba wai shi kadai ba, har da mu yan manzanni automatically kawai sai muka zama mu ne fiye al'umma, mu ne fiye al'umma. Ka zama mai ɗaukakar daraja a wajen wanda ya samu wannan. Mu muminai ne, ya yarda da imanin, amma sauran al'ummatai lalibai suke yi, ba su da tabbas ko Allah ya yarda da su ko bai yarda da su ba, sai dai an je can. Mutanen Annabi Isa ca suka yi, Isa ka roƙa mana Allah ya sauka mana daga abinci daga sama. Ya ce haba jama'a, ko har yanzu ba ku imani ba sai an sauko daga abinci? Suka ce a akwai dalili, muna so in dai aka ce Allah in ji mu muna son ya ba mu abinci daga sama, to in muka ga abincin ya sauka za mu gane Allah ya yarda mu mu'mini ne, za mu gane Allah ya yarda imanin da muka yi da shi. Wai ta saukar abinci daga sama ne mutanen Banu Isra'ila za su gane cewa Allah ya yarda da imaninsu. A al'ummar manzo Allah ba mu da buƙatar sai an sauko mana abinci daga sama, ba mu da buƙatar sai an yi wani abu. A'a, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ne da kansa yake ce musu ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Dan Allah ya nuna kaskancin kafirai, bai taɓa magana da su a Alƙur'ani ba, bai taɓa magana da su a Alƙur'ani ba. Dan kara ce ko babu su shine ya ayyuhal ladzina kafaru ta zo so ɗaya, dan kar a ce ba a taɓa magana da su ba. Amma ya ayyuhal ladzina amanu ga ta nan rututu rututu, saboda me? Allah ya yarda da imanin mu dan ya yarda da annabin mu. Har sai ta kai ma wani sa'in zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ulaika humul mu'minuna haqqan, wayannan su ne wayanda na yarda da imanin su, kuma imanin su na gaskiya ne tabbas. Yan uwa, maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato wani abu ne, wani nau'i ne na bayyana godiyarmu ga Allah bisa wannan ni'ima da Allah ya mana. Ba mu tadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, ba mu tadda waɗanda suka zauna tare da shi ba, ba mu tadda waɗanda suka zauna tare da waɗanda suka zauna tare da shi ba. Kaddara ta Allah ta hukunta cewa ba mu zo ba sai bayan ƙarni 14, sai ga mun zo duk kasuwar ta tashi, duk an cinye komai. Amma ashe kasuwar kasa ana cewa wai an tsinci ka a dami a kala. To sai muka zo muka da bayan an gama noman, ashe dammai aka dan barbada musu kasa kawai kamar ba a ɗiba ba, kamar an ɗeba komai. Muna zuwa muna tonawa sai ga dammai iri-iri a ƙasa. Zuwanmu a ƙarshe bai tauye mana daraja ba, bai tauye mana daraja ba. Domin me? Manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganun da yake share hawayen wanda ya ga kansa a irin wannan zamani. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda shehu yake faɗa, yana cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya share mana hawaye don ba mu zo a zamaninsa ba. Mu yi haƙuri. Babu shakka wanda ya zo ya yi zamani tare da manzo Allah, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya raka manzo Allah ya yaƙi, ya bi manzo Allah sallah, wannan ya samu ɗaukakar da babu irinta saboda tarayyar su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama wato wata irin halitta ce wacce bai manta da kowa ba, hatta mu da muka zo daga ƙarshen, yana a wancan zamanin, amma in zai yi magana sai ya hada da mu. Manzo Allah a hadisi yana cewa ina ma dai, ina ma dai in ga masoyana, ina ma dai Allah zai nuna mun masoyana. Sahabbai suka ce alasna ahbabaka ya rasulullah, to ina wanda masoya ne kake ta zancen zaka gansu, zaka gansu? Ba mu ba ne. Yace a bal antum ashabi. Yace ai ku sahabbai na ne. Yace ai masoya suna can ƙarshe za su zo nan gaba.
Ya ce ɗayansu ku da muke rayuwa da ku ɗin kuke gani kullum mutum ya zo mai azahar ya tafi ya dawo a la'asar da shi, ya dawo a magariba da shi, har ma ka san idan daɗi ya yi ma yawa ba za ka iya gane daɗin ba. Manzala in zai je unguwa sai fa ya biyo ta unguwa ya zo ya samu mutum mumini kuma sahabi a ƙofar gida, ce aka ranka Allah ya Rasulullahi, unguwa za ta da lafiya. Manzala ya wuce shi ma ya ci gaba da harkarsa. Kaga daɗin ya yi yawa har bai ma san daɗin da yake ce ya Rasulullahi, unguwa za a to a da lafiya. Manzala ya wuce shi ma ya wuce. Har wani bako ya taɓa zuwa, ya yi tafiya mai nisa, watanni ya ɗauka yana tafiya ɗan ya zo Madina. Yana zuwa Madina ya sauke kayansa, ya ta sama masallaci, ya ce ina manzala? Aka ce yanzu da ya tafi unguwa. Sai ya kasa haƙuri, ya ce ina ya bi? Sai aka ce ya bi nan. Sai ya zunduma a guje, sai ya je daidai mararraba, sai ya tsaya jira jira, sai ya tambaya da Allah daga nan ina hoga ya, sai a ce ya yi nan, sai ya bi nan. Duk wayanda yake tambaya ɗin nan mazala ya gaisa da su ya wuce ya basu akan harkar su. Har ɗaya da ya sha wata kwana kawai sai ya hangi taron mutanen da suke raka shi. To ai da ɗauki ya kama shi, daga nan ya dinga kuza maza Allah kira, yana ya Rasulallah, ya Rasulallah. Sahabbai mazala yanda ya ji ɗaga muryar nan ta mutumin nan, mazala ya tsaya cak ya juya, yanda ya kwalle murya haka mazala ya kwalle murya ya amsa masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce labbaika. Sai ku sahabbai suka yi ca akan mutumin, kai an hana yin wannan, ba a kiran shi daga nesa, ba a ɗaga. Ya ce ku rabu da ni, sai na ɗaga murya kuma sai na kira shi.
La ilaha illallah.
Ya ce kun san daga inda nake in zo a ce baya nan in taho neman shi in hange shi kuma zan kira shi ba, sai na kira shi saboda soyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi ne manzo Allah ya ce ai masoya za su zo nan gaba, ɗayansu zai yi burin ya ba da duk abin da ya mallaka don ya gani so ɗaya. Manzo Allah ya ba da labarinmu, ya ce za mu zo nan gaba, ɗayanmu zai yi burin ya ba da abin da ya mallaka don ya gani so ɗaya. Me gaske cewa mu ne wanda manzo Allah yake nufi? Yanzu ka duba taron nan namu, akwai wanda ya taho daga wata jiha, akwai wanda ya taho daga wata unguwa, duk daga nesa muka haɗu. Wannan rafar, wannan sanyin, wannan kaza, baccin nan, iyalin nan, ka baro iyalinka, ka baro wurin hirarka, ka baro wajen kasuwancinka, ka rufe kantinka, ka zo ka zauna. Abin da ya zauna da kai kawai a baka labarin sa ka ji. Ba ta aka yana nan ba, a saboda ka ji labarin manzo Allah, ka haƙura da matarka ka bar ta kai taho nan, ka haƙura da wajen hirarka ka bari ka taho nan, ka haƙura da kasuwancin da kake yanzu ka bari ka taho nan, ka haƙura da baccinka da hutawa ka karuwa dan ka ji labarinsa. To da ta aka shi ne a zaune a nan da kake gani
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ba za a bari a zo ba? Kaga an bar iyali a labarinsa ma ko an bar dukiya an bar, to sai aka ce a yana nan cikin gida sai ka biya ka za ka shiga da gani. Ya kake zato? Yanzu ba biyan kuɗi ake a hau a riskin ɗin layin a hau jirgin sama a tafi Madina ba dan a je a ga raudarsa kawai? Da fuskar sannan mahayyahu za a gani, ya kake gani nawa za a biya? Sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa Allah ya ji kan masoyansa, ina ma ya gansu, da zai gan wanda za su iya ba da duk abin da suka mallaka don su gan shi sau ɗaya. Babu irin soyayyar da ba a nuna sahabbai ba su nuna manzo Allah. Babu irin soyayyar da sahabbai ba su nuna manzo Allah ba. Tun da duniya take ba a taɓa ganin mutum yana son mutum ba irin yadda sahabban manzo Allah suka so shi. Ba a taɓa ganin mutum ya so mutum ba. Urwatu bin Mas'ud babban dattijo ne mai kuɗi a tajiri ba fataki. Ya ce na yi yawon duniya, na je gaban sarakunan duniya, na je gaban Kisra a fadarsa, na je gaban Hirakalo a fadarsa, na je gaban Najashi a fadarsa, amma ban taɓa ganin ana girman mutum ba irin yadda ake girma, irin yadda mutanen Muhammadu suke girma shi. Ba wai yana musulmi ya faɗi wannan ba, a bai musulunta ba, sannan ya ga wata kyarma ne a jikin samarin Ƙureshawa, wai ana babba su haƙuri za su faɗa maza ya ce ku kiyaye kanku.
Wallahi yana tare da mutanen da ba za su iya da wani abu ya taba shi ba sai sun kare gaba ɗaya. Ba za ku iya masa ba, ku yi sulhu da shi. Domin na je na ga yadda ake masa, duk sarakunan da na zagaya a duniya ban ga wani mutum ana masa abin da ake wa Muhammadu ba. Ba na zaton za ku iya musu. Ni ina ba ku shawara a matsayinsa na dattijo, a matsayinsa wanda ya san duniya, ya ce ku yi sulhu da shi, ba za ku iya. Wannan magana ta sa tila Quraysha suka yadda suka yi sulhu da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda irin soyayya da suka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma wani abin mamaki da yake kullum manzo Allah kullum sabo, manzo Allah kullum ƙara shauƙinsa ake, kullum ƙara san shi ake. Tare da wannan soyayya da sahabbai suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani tabi yana ba da labari cewa shi da babansa sun je aikin haji. Ya ce bayan an ga mun gama dawafi, sai na ga wani dattijo ya jingina bayansa a jikin Ka'aba, ana ta zuwa ana gaishe shi, ana ta zuwa ana sumbantarsa. Sai na tambayi babana, wai waye wancan? Sai ya ce ai wancan shine Mu'azu dan Jabal, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce babana mu je mu gaishe shi. Babana ya kai ni wajensa. Na ce malam, kai ne Mu'azu dan Jabalin? Ya ce ni ne Mu'azu dan Jabal, sahabin manzo Allah. Ya ce yanzu kai ka ga manzo Allah? Ya ce na gan shi. Yanzu ka yi sallah a bayan manzo Allah? Ya ce na yi sallah a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka raka manzo Allah ya yake? Ya ce na raka manzo Allah ya yake. To ya kuke yi tare da shi in yana tafiya? Shin a ƙafa yake tafiya ko ku ɗaukar shi kuke yi? Sai ya ce yana tafiya a ƙafa, yana kuma hawa doki. Ya ce ai da zai zo yanzu mu sai dai ya tafiya akan bayan mu, ba za mu bar shi ya taka ƙasa ba, sai dai ya tafiya akan bayan mu. Wannan tabi'i ne yake gaya wa sahabi irin su Mu'azu dan Jabal, wanda Mu'azu dan Jabal yana daga cikin samarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yake ɗeba kewa da su. Manzo Allah ya tara samari a gabansa saboda ya san su ne masu dogon zango, iyayensu manya dattijai abokansa ne, amma ilimi manzo Allah ya fi gumbuɗa wa wa'annan matasan domin su ne masu dogon zango. Yawanci tun manyan sahabban nan babu wanda ya wuce shekara 30 bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk suka yi wafati. Amma wa'annan samarin da manzo Allah ya gumbuɗa ya cika kirazansu da ilimi su ne wanda suka shekara 50 bayan manzo Allah, bayan hijira suka karanta da duniya. To ka duba, zuwa suke yi su tada cincirin da sahabbai a zaune su yi tambaya, hal fikum man sahiba rasulullah? Da Allah anan akwai wanda ya taba zama da manzo Allah? Anan akwai wanda ya taba zama da manzo Allah? Shi yasa manzo Allah yake gaya musu cewa kun ga yawan nan namu, kun ga taruwan nan namu, bayan shekara 100 ba kowa a duniya, ba kowa a duniya. Har wasu suka fahimci cewa to ko tashin alƙiyama yake nufi? A abin da yake nufi, mu ɗinnan duk wanda yake raye yanzu zai mutu, wasu kuma za su zo. Shi sa Abu Dufai da yake cewa, wanda shine malamai suka tantance cewa shine ƙarshen sahabban manzo Allah wafati, yace na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a yau a duniya babu wanda ya ganshi banda ni. Na ga annabi sallallahu alaihi wasallama a yau a duniya babu wanda ya ganshi banda ni. To wannan ya sa rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta zama kamar wata. Wato lokacin da wata ya bullo, duniya ta zama wata. Zamanin mazala yana tahowa, duniya tana ƙara haske. Zamanin mazala yana tahowa, duniya tana ƙara haske. Mazala yana bayyana, sai wata ya zama daren 14 ya cika cif har wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine daren 14. Daga tafiyar manzala sallallahu alaihi wasallama sai aka shiga daren 15. Kasan daren 14 shine daren da babu wani minti ɗaya ba wata a cikinsa, duk cikin haske ake. Babu minti ɗaya, a haske ake gabaki ɗaya. Amma daren 15 yana zuwa, to sai an samu wasu mintuna kafin wata ya bullo, sai ɗan duhu ya shigo ko yaya, har sai an je 29, daren da ba ma watan gabaki ɗaya, duhu ne dindin. To wannan duhun dindin shine zai zo A rannan Allah zai yi fushi da duniya ya tashe ta, saboda a rannan ne a duniya za a samu wata sa'a, za a samu wata sa'a ɗaya. Idza lam yakun man yazkuru Allah zalzalat zalazil sa'atin wa nadal muwazzin. Da yawa idan Allah ya yi magana ko manzo Allah ya yi magana, fahimta ta tana da wahala a wajen malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake cewa la taqumu sa'at wa ala wajhi al-ard man yaqulu la ilaha illallah. Duniya ba za ta tashi ba bayan a lokacin a duniya akwai mai cewa la ilaha illallah. In dai akwai sauran mai cewa la ilaha illallah, to duniya ita kuma ba za ta tashi ba. To da yawa wasu malamai suka ɗauka su fahimci cewa sai musulmi sun mutu gaba ɗaya, to sannan sai a yi tashin alkiyama. To in ku sai musulmi sun mutu gabaki ɗaya za a yi tashin alkiyama, wani sai ce to akwai sauran zama, domin yadda muke da yawan nan a ƙarar da mu gabaki ɗaya a ce ba sauran mai cewa la ilaha illallah, to akwai sauran lokaci. Bayan ku tun zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam, manzala ya fito wata rana cikin wato sahabbansa a firgice, suka ce ya rasulullahi, me ya tada ma hankali, me ya firgita ka haka? Ya ce wa ma yamna'uni wa sahibul qarna qalita kamal qarn. Ya ce me zai hana ba zan razana ba bayan mala'ikan da Allah ya wakilta zai busa ƙaho duniya ta tashi, ga ya ce har ya ɗauka ƙahon ya sa a baki, kallon agogon kawai yake ya hau kan sakan ɗin shi ko ya busa. To kuma an ce sai ba mai la ilaha illallah zai busa. Abinda wasu malamai suka ce, wato kamar yadda kaga fankan nan tana juyawa, to a samu wani wato irin mai abinda mai daliya yake faɗa cewa au haɗu samhariyin mushri'un fi kafa absar bil mada'in ayyidi. A samu wani gwanin jifa ya dinga kallon juyawa fankan nan kamar abu ne mustahili ko? To in aka samu wani gwani ana juya ƙarfe, to shi kuma zai iya samun saitin inda zai jefa kibiyarsa ta fito wannan tsakanin. To agogon da ke kallo a lokacin da ya ɗora ƙahon nan a bakinsa, wato sa'o'in sakan ɗin duniya yake ta kallo. A kowane sakan ana ambatan Allah, a kowane sakan shine abin da ke hana shi busa. Idan iyaka ta Allah ta zo, za a samu wani sakan duk duniya an yi shiru ba wanda ya ce la ilaha illallah. A daidai wannan sakan ɗin shi ko sai busa. A lokacin da yake wurga wanda shi kuma yana kallon agogon, yana jin sautin halitta ga baki ɗaya. Sakan ɗaya in aka yi a duniya ba wanda ya ce la ilaha illallah, nan za ta tashi. Ba wai sai akwai sauran musulmi ba. A ila zalam yakun mun yazkuru Allah zalzalat. Da zarar ba a ce la ilaha ba ambaci Allah ba, Allah zai yi fushi da duniya ce a tashe ta. To shi umarnin da aka ba Israfil kenan, saboda haka yana kallon lafazan duniya gabaki ɗaya kuma yana jin su. To daga lokacin da aka saita wannan saitin, duniya ta yi cak daga ambatan Allah, to sannan kuwa abin da ke tsaye da ta zai zage. Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine muradin Allah gabaki ɗaya. Shi Allah yake nufi. Annabawa duk da Allah ya aiko su ne su masala shi, su nuna irin yadda zai yi idan ya zo, su faɗi irin aikinsa don kar a zo wa duniya ba zata. Idan ba annabin da ya taɓa zuwa sai annabi ƙwaya ɗaya, to zai yi wahala kafin a fahimce shi ko a gane shi. Da yawa wasu kan tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya aka kake yin wannan abu? Allah ya gaya, ya ce gaya musu qul ma kuntu bid'an min ar-rusul. Ai ba a kaina aka fara manzanni ba, saboda Allah tabaraka wa ta'ala yana da wata sunna ya tafi da mu a kanta, kuma baya son ya canja wannan sunna. Allah ba abin da ba zai iya ba, amma sai ya sunnanta mana cewa yana yin abu ne ta hanyar sababi. To duk sanda Allah zai yi wani abu sai ya yi shi da sababi. Shi yasa ko mu'jiza manzo Allah zai nuna ko karama, Sai ya yi sababi a ciki. Idan manzala zai yawaita ruwa, sai ya ce a ɗan kawo ruwa ɗan kaɗan, sai ya wanke hannun shi. Daga wannan ƴan lemar sai ruwa su zuba. To sai ga hankali zai fi ɗan kamawa, daga wata lema ne aka samu ruwa. Akan hannu kama sai ya feshi ruwa, sai hankali ya fi gigita. Amma manzala sai ya ce a ɗan kawo ruwa. Ko an ce ina abinci, manzala sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zauna da rundunarsa ta yaƙi, suka kwana suka yi ni da su da raƙumansu ba abinci. An yi cako-cako, an rasa yadda za a yi. Kawai sai manzala sallallahu alaihi wasallam sai ce wane da wane ku taso ku yi nan wajejen, za ku ga wata mace tana tafiya akan raƙumi, ku kira mana ita. Suna yin tafiya mai nisa ko sai suka ga mace akan raƙumi tana tafiya. Su ce da Allah bai wa Allah, muna neman taimako, zo ki taimake mu. Ta ce mu je. Tana zuwa a daji sai ta ga runduna guda a zaune. Hankalinta ya tashi. Mazala ya ce bai wa Allah, taimakon abinci muke so ki taimaka mana da shi. Ta ce abinci? Wannan jama'ar da wani irin abinci ne wannan? Ta yi mamaki a ce wannan runduna tana neman ta ba su abinci. Mazala ya ce a muna nema koyaya in kina da shi, da shi za mu je. Ta ɗan ƙullo ɗan ƙullinta ya busassa gurasa da ɗan kilishinta. Ta ce ni wannan shi gina. Mazala ya ce a aje, a yi shimfiɗa aka aje. Mazala ya shafa abincin, ya shafa, ya yi tofi, sai ce kowa ya zo ɗiba.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gaban matan nan kowa sai da ya cika jakarsa ta abinci, suka ci suka ƙoshi. Sannan mazala ya ce to a ɗan haɗa mata hadiya saboda ta taimaka mana. Ta ce a'a, ba ni taimaka saboda ta san ta ina wani. To kaga me ya hikima a je a kira wata? Saboda a yi abin ta hanyar sababi. Shi yasa sai a je a kira wata ko a yi wani abu. Mazala in zai yi addu'a ko ya tofi ko ya sa a kamo kaza, a shafa kaza, a shafa kaza, yana da iko ya ce abin ya zamo ya zamo. Sallallahu alaihi wasallama in ya ga dama yi yake gaba ɗaya. Akwai wanda ya kawo masa kukan ƙari akan tafin hannunsa, ya zama ƙato kamar kwai. Ya ce ya Rasulullahi, ka ga wannan yanzu ya sa ba na iya fita yaƙi domin ba na iya riƙe takobi da hannuna. Manzala ya ce mene ne? Ya ce ka gani ƙari ne ƙato kamar kwai a hannunsa. Manzala ya gani yana tambaye shi tun yaushe yake? A tun lokaci kaza. Yana ma ciwo, yana duba, yana suna hira, yana saka mai hannun sai gaba ƙarin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzala bai yi ce kawo ko a, sai ya ɗauke masa hankali da hira. Shi yana ba labari, ai baya ciwo, ai kaza kaza, ai tun ya daɗe kaza kaza. Sai to Allah ya sauke. Yana sakin hannun sai ga hannun ba kaza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka ga yayi wani abu, ya nemi taimakon wani abu, to yayi ne dan rahmaniyarsa, kada mu tsorata. Manzala yana yi mana mu'amala, wato lan yantahinna bi mata ayyal uqul bi hirsan alaina falan nartabo lam nahimi. Dan kwaɗayi mu kan mu razana. Kullum a makaranta nake ba yan uwa misali, nace yanzu kana da abokin karatu, kuna hudda tare, a ɗaki ɗaya ma kuke kwana tare, kuke cin abinci tare, kuke yawo, ya zo daga gari kaza. Ran nan sai ya ce ma wane, saboda amincin da nake da kai zan baka wani labari, amma sirri na ne. Ya ce me? Ya ce ka gani nan wallahi ba mutum bane, aljani ne ni, amma kai saboda aminci da na ce nan za ka yi da ku kwana ɗaki. Ce da bai faɗa ba sai ku kwana ɗaki ɗaya. Amma yana cewa ai wane ne ni, to insha Allah daga nan ku abota ta ƙare. Saboda shi ɗan adam yana ya fi sha'awar jinsinsa. To shine Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sa manzala sallallahu alaihi wasallama wata irin sufa ta tausayin mu, baya tsorata mu. Shi yasa in ba mu gane ba shi ma sai nuna bai gane ba, in ba mu sani ba shi ma sai nuna bai sani ba, in mun yi mamaki shi ma sai nuna ya yi mamaki, in mun tsorata shi ma ya tsorata bayan ya san farko da ƙarshe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar mutum ne yana kallon fim sai ga yana razana, yana tsorata, ko har ran shi ya ɓaci, in daraktan yana nan zai tsorata shi? Ai ka ga shi ran sai ki, saboda ya san meye a gaba, ya san meye a baya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ya saje da mu, shi kullum abin da manzo Allah yake sajewa da mutanensa, ba wai a hali da hatta a sutura ma.
Shi yasa wani sa'in in an zo sai an ce da Allah a cikin kunan waye dan gidan Abdul Muttalibi, ba iya gane shi. Bai da waje na musamman, bai da riga ta musamman, bai da wani tsari na zama, cakuɗe yake da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka iya zuwa ka same su ana ta hira, ga wani can ya lulluɓe da bargo ya nannaɗe kan tun daga kansa har ƙafa a lulluɓe yake, shine Mai magana daga sama a nan, sahabbai suke cewa ɗabi'a ta taushi, ɗabi'a ta kau da kai, ɗabi'a ta kara ko yunwa.
Sallallahu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa yana jin yunwa ba, kuma ba a taɓa ba shi ce bai ishe shi ba, kuma bai taɓa rasa bai ce bai samu ba. A'a, yadda kuka tafi da shi a haka zai tafi da ku. Amma ya ce ku daina biye mu don kun gamance abinci ba, mutum ya ce shi ma ba zai ci ba, ni ba irin ku ba ne. Inni lastu ka hayatikum, ni ba irin ku ba ne, ina ci a wajen Ubangiji na, ina sha a wajen Ubangiji. Ma'ana ina ci ta hanyar da ba ku sani ba. Wace irin hanya ce manzo Allah yake ci ta hanyar da ba sani ba? Domin shi ruhinsa ya yi rinjaye akan jismaniyarsa. Ruhin abincin ruhinsa ya ishe shi. Shi yasa yana cin abinci ne don kawai a tsaka. Domin daga nan da manzo Allah ya daina cin abinci za a ce anya ko mutum ne. To in aka gano ko ba mutum ba ne ba mai iya zama kusa da shi. To saboda kan aka ce ana buƙatar abinci sai ya ce eh a ci abinci. In ana jin yunwa sai ya ce eh ana jin yunwa. Amma in dan ta shi ne an taho fatahu makkata a watan Ramadan, 11 ga watan Ramadan manzo Allah ya fito daga Makka, daga Madina ya ta sama Makka. Amma duk